Mu a da nan jaki ya fi ɗa.
Gaskiya gaskiya.
In ba kar jaki, to ko kana da ɗan bai sai ɗauko ruwan da zai wadace ka sai dai jaki.
Wannan duk wahala ce ta sa tsufan dole, wallahi wallahi wannan abubuwan da na gaya ma shi ya hana ni nan, wallahi da kim za ka ganin da gahi na lafiyayye, duk matsala ce ta tauye ni akan abin da kuka yi. Ba mu kada jama'a, sai Allah san ya wa'anda kuka taimakawa, wallahi wallahi a ƙasashen nan namu.
Domin wannan matashiya da ta ɗaukaka mu, ta yaɗa mu a duniya, muka je wannan masifar matsalar ruwa da muke fama da ita a Ban Dutse da Jinjima ma gaba ɗaya. Allah ya mana maganinta.
Domin kai ka fito da mu daga cikin wannan matsala da muka shiga.
Mutanen wasu ƙauyuka kenan da ke ƙananan hukumomin Bichi da Tsanyawa a jihar Kano waɗanda suka sha fama da matsanancin halin rashin ruwan sha a baya. Bayan fitar da rahoton da mujallar Matashiya ta zakulo a ranar ruwa ta duniya na shekarar 2022 a bisa doron binciken kwakwaf da muka yi dangane da halin da mutane ke ciki wajen samun ruwan sha. Daga ƙarshe dai mutanen sun dara tare da fita daga halin da suka kasance a baya. Mutanen garin Jinjimawa a ƙaramar hukumar Bichi, wanda wasu ƙauyuka ke ƙarƙashin su da ma wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Kunci, sai mutanen garin Ɗorayi da unguwannin da ke makwabtaka da su a ƙaramar hukumar Tsanyawa, sun bayyana halin da suke ciki a yanzu sanadin fitar da rahoton halin da suka shafe shekara da shekaru a cikin sa.
In ka tafi daga nan kafin ka dawo inda za ka je ɗiban ruwa, ka tafi kamar ƙarfe 6, to akalla dai ka je da sauri ka je kamar ƙarfe 8. Kai wallahi alhamdulillah, yanzu gashi nan kowa jikinsa ya dawo, amma ko ta ina da kana tsoron yadda za a kulliyomin duniya bunda za ka ci bai wahala ba sai na sha. Ai wallahi sai dai godiya. Allah dai Ubangiji Allah saka da alkhairi. Duk matasan mu gashi nan yanzu tafiya suke su je su nemo abin da za a rufa kai asiri, amma da ɗaukar ruwa ta hana ilimi, babu ba makaranta, magana ka tafi da yara ake tura, wani ba zai iya zuwa ba, dattijan ya yaran za su je su ɗauko ruwan. Wani yaron da kuka zai je ya dawo bai samo ruwan ba saboda tsangwamar da muke a makotakanmu. Amma yanzu Allah ya kawo mana rufin asiri. Allah dai saka da alkhairi, mun gode da mu da iyayenmu gaba ɗaya, Allah ya mana albarka gaba ɗaya da mu da kai, domin kai ka fito da mu daga cikin wannan matsala da muka shiga.
Ka ganin nan idan aka ce maka ban da yaro wanda yake babba wanda zai tafi ɗauko mu ruwa, ni zan kashe aiki na in tafi. Idan na tafi rafin nan, billahi lazi sai in kwana sai in wuni ban dawo gidanmu ba. Kuma idan zan tafi da azahar ba zan dawo gida sai da magariba. Idan zan tafi da safe ba zan dawo gidanmu ba sai da azahar. Akwai lokacin da zaka je ma kwata kwata ma ruwan ba za ka samu shi ba, haka zaka je ka dawo babu. Amma yanzu Ubangiji Allah ya yi mana wannan wahala, kuma Allah ya sa kun taimaka mana, Allah ya taimaka mana. Saboda kuma mun gode, mun gode, Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya karo mana.
Ya batun jakan ɗaukar ruwa?
Ba jaki da ta kasuwa, kila man an cinye shi gurin arna. To na sai da shi. Allah hutar da mu.
Saboda ni kaina da nan ka taka inda duk inda ake kewaya wannan a je a samo ruwa. In ka je dole sai dai wani lokacin ka tafi da abun shimfiɗa ka kwanta kai bacci. Yan gari tukunna yan can su ɗiba. Idan suka ɗiba suka je suka kwanta, sannan kai kuma za ka farka daga bacci ka tahi, layinka ya zo, za a yi maka ƙofa ka ɗiba ka dawo. Kafin ka dawo gida gari ya waye, saboda kana ka tafi ayyukanka. Sannan kuma ruwan wannan ba wadata zai ba, dole haka nan 'yan maƙotanmu na kurkusa inda to nan loda kanan ka je ka samu ɗan layi ka sa, shi ma ana samun kwana 3 kwana 2 kana layin ka ya zo.
Hakuka nake yi na daɗi yanzu saboda arzikin da kuka shigo mana da shi ƙasanmu. Kullum kuma muka yi sallah ku muke farewa addu'a mu. Azumi wannan watan azumi in ya kama mutum ko ya tafi da la'asar yana jiran yadda zai kawo abin da zai sahur da shi, sai magariba ta gabato baka sha ruwa baka tafi rijiya, a can za ka sha ruwa, ko da abinci ko ba abinci sai a can za ka sha ruwa. In kana so yan gidan ƴaƴanka da matanka ka zo ka samu abin da za su buɗe baki. Asuba kuma in te baka da ikon da za ka tsaya kai sallah asuba a nitse, sai ka je rijiya. Rijiya in ka je, in lokaci wani bai zai sahur ba zai tafi na kaucin ya dawo ko zai samu na sahur, in ya je a can rana za ta fito mai bai sahur ba, yan gidan ma wasu dai su dore. Wallahi wallahi malam nake ma rantsuwar dan musulmi nake ma tsakanina da Allah, duk wannan matsalar da mun same ta, amma yanzu Allah ya taimaka mana mun rabu da ita. Fatan kuma Allah shi muku albarka, Allah saka muku da alheri. Wannan duk wahala ce ta sa tsufan dole, wallahi wallahi wannan abubuwan da na gaya ma shi ya hana ni nan, wallahi da kim za ka ganin da gahi na lafiyayye, duk matsala ce ta tauye ni akan abin da kuka yi. Ba mu kada jama'a, sai Allah san ya wa'anda kuka taimakawa, wallahi wallahi a ƙasashen nan namu. Duk kewayen nan akwai rigogin da suke masu yawa sun ninka na da, duk suna nan ana ibar ruwa.
Da muka shiga matsalar ruwa gaskiya shekarun da yawa tun da muka taso ma muka taso da ita.
To a yanzu fa?
Alhamdulillah.
To me zaka ce ga waɗanda suka yi wannan?
Alhamdulillah, mun gode, Allah saka musu da alheri.
Mu a da nan jaki ya fi ɗa.
Gaskiya gaskiya.
In ba kar jaki, to ko kana da ɗan bai sai ɗauko ruwan da zai wadace ka sai dai jaki. Gaskiya ne.
To a yanzu fa yaya?
A yanzu alhamdulillah. Yanzu alhamdulillah.
Waɗanda suke mana wannan abubuwa, Allah ya saka musu alheri.
Su girma 'yan jaridu suka taimaka mana a ƙasar nan baki ɗaya, aka watsa labarai, duniya ta karɓa, a jama'ar Annabi suka taimaka mana. To jama'a, muna musu godiya, Allah ya saka musu da alheri.
Muna yi muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Domin wannan matashiya da ta ɗaukaka mu, ta yaɗa mu a duniya, muka je wannan masifar matsalar ruwa da muke fama da ita a Ban Dutse da Jinjima ma gaba ɗaya. Allah ya mana maganinta. To amma ba don haka ba, 'yan siyasar mu da suke ta zuwa ba abin da suke mana mu ana unguwar Ban Dutse. Kuma duk lokacin da ta taso muna yin zaɓe gwargwadon iko, amma ba su yi mana ba.
Yanzu Allah ya kawo mu wani lokaci wanda da taimakon Allah da taimakon Matashiya TV da muka nemi ta zo ta ga matsalar da muke a ciki, Allah ya ba su ikon zuwa, suka zo suka gani, suka ɗauka, suka yaɗa wa duniya cewar lalle garin Jinjimawa, unguwar Bandutse, suna da matsala. Ƙungiyoyi na fisabilillahi masu neman sadakatar jariya wajen Allah suka zo suka yi mana rugoji na burtsatse, wanda yake akalla yanzu a Jinjimawa muna da rijiya wajen kusan guda 10, kowace kuma tana aiki.
Wanda suka yi mana wannan ayyukan da yawa, wasu ban san sunayensu ba, amma sun san mu, sun san garin, tunda ku suka sani kuka buɗe abin a duniya sun gani. To alhamdulillah, yanzu na gode Allah tunda Allah ya kawo ku, ku ƙara isar da godiya a gare su.
Alhaji Adamu mai unguwar Ban Dutse a garin Jinjimawa da ke karamar hukumar Bichi a Kano ya shaida cewar mutane daban-daban ne suka yi ƙoƙarin kai musu ɗauki tare da tona musu rijiyoyin tuƙa-tuƙa sama da guda 20 a unguwar da kewayensu.
Muka a nan Ban Dutse, alhamdulillahi, matsalar ruwa ta zama tarihi a gare mu in Allah ya sa yadda, game da taimakon masu sadakatar jariya sun taimaka mana, kuma yadda suka taimaka mana, Allah taimaka masu, Allah ya saka masu da gidan aljanna.
Daga cikin waɗanda suka yi ƙoƙarin kai ɗauki har da ɗan majalisar wakilai na tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi da ya samar da rijiya mai amfani da hasken rana, sai dai tuni ta tsaya cak ba ta aiki a halin yanzu, kamar yadda muka zagaya tare da ganin ayyukan da aka yi. Bayan kammalawa da ƙaramar hukumar Bichi, tawagar mujallar Matashiya ta kewaya garin Ɗorayi da kewaye a ƙaramar hukumar Tsanyawa tare da bibiya don tabbatar da ayyukan rijiyoyi da mutane ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi suka samar. Har ma mutanen suka ce an samu tagomashi na gina musu masallaci da kuma gyara musu wani masallacin na daban bayan tururuwar tona musu rijiyar tuƙa-tuƙa da na hannu, wanda a halin yanzu matsalar ruwan sha ta zama tarihi a yankunan su. Daga cikin mutanen da suka bayar da gudunmawarsu suka rubuta sunayensu a jiki kuwa akwai ƙungiyoyi irin su Widi Jalo Foundation da suka yi aikin haɗin gwiwa da ƙungiyoyin Ummu Amina Foundation da Arewa Women in Diaspora and the Northerners in Diaspora da suka samar da rijiyoyi na tuƙa-tuƙa da dama, sai ƙungiyar Clean Water Foundation da kuma Wata Zanidi Foundation da ɗaiɗaikun mutane irin su Ibrahim Muhammad Tsafe da Hajiya Hajara da sauran mutane daban-daban da ba su sanya sunayensu ba. A halin da ake ciki an samar da rijiyoyi sama da guda 30 a unguwar Ɗorayi da wasu unguwannin da ke makwabtaka da su, waɗanda suka haɗa da na tuƙa-tuƙa da rijiyoyinmu na gargajiya. Hakan ya sa mutanen ƙauyukan ke bayyana farin cikinsu a fili a bisa halin da suke ciki a yanzu, har ma da godiya ga ɗaiɗaikun mutane da ƙungiyoyin da suka yi ƙoƙarin kai musu ɗauki domin fitar da su daga halin da suka kasance a baya.
Tsakanin ga Allah, wajen shekara nawa kenan mun shiga matsalar ruwa wadda ba ita ce kaɗan ba, ƙarama ba. Kuma yanzu Allah kama ɗauki, yanzu Allah kamo wannan famfon da mana a cikin garin nan.
Abin arziki da Matashiya TV ta haska mu a duniya, a idon duniya aka gan mu, kuma muka faɗi abin da yake damun mu akan matsalolin ruwa. To Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ɗauki daga jihohi da mutane da ƙungiyoyi na duniya sun taimake mu. Ubangiji ya taimake mu, sun taimake mu. Ubangiji yadda Allah ya sa aka taimake mu haka, duk wanda ya taimaki musulmi, Ubangiji Allah ya taimake shi.
Da ai idan muka je da safe har dare muna kaiwa.
Domin Allah da muna shan wahala iba, muna samun gurɓataccen ruwa inda muke sha nan dabbobinmu suke sha. Za mu je mu yasa rijiya tai kamar sati guda, abin dawa zai zo ya iya shiga, mu je mu yi ba mu zo mu sha.
To yanzu kuma fa?
Yanzu Allah ya taimake mu, mun samu ci gaba daga hannun wayanda suke da adalci. Allah ne ya turo su, ba gwamnati ba ce.
Da matsalar ruwa in muka sha shi, in muka zo nan tun da sassafe sai mun kai bayan sallar isha'i. Wani ma a nan ake kawo mai, in lokacin azumi ne nan ake kawo mai abinsa buɗe baki. Wani kuma a nan ma yake sahur saboda matsalar ruwa.
A yanzu kuma alhamdulillah, Allah saka da alheri.
Za ka tura yaronka tun safe sai ya kai kusan mangariba, isha'i bai dawo ba. Amma cikin Allah da ikon shi mun samu ɗaukaka daga Allah tabaraka wa ta'ala. Dukkan mutumin da ya taimake mu akan wannan harka, Allah mai sakayya.
Nan muna lambun ɗan garingi kenan, wurin da al'ummar unguwannin Ɗorayi da kewayenta ke zuwa ɗaukar ruwa a baya. Kuma a yanzu kamar yadda masu kallo kuke kallo za ku shaida, babu kowa saboda nasara da aka samu ta mutane da ƙungiyoyi daban-daban da ɗaiɗaikun mutane waɗanda suka bayar da gudunmawa ta hanyar gina rijiyoyi na tuƙa-tuƙa da makamantansu a wannan gari da kuma kewaye, wanda ke ƙaramar hukumar Tsanyawa a garin Kano. Mutanen sun sake miƙa ƙoƙon bararsu akan matsalar hanyar da suke fama da ita, wanda matashiya ma ta shaida domin da ƙyar muka iya kai kanmu waɗannan ƙauyuka. Cikamakin rahotannin matsalar ruwan sha kenan da muka zakulo na shekarar 2022 da kuma halin da aka kasance a yanzu bayan fita daga matsanancin halin ruwan sha da waɗannan ƙauyuka suka shafe fiye da shekara 80 a cikin sa. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.